أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda muke bayani akan abin da ya shahi tarihin magabata. A yau insha Allahu za mu tashi a darasinmu na huɗu a cikin wannan labari. ‘Yan uwa, barkanmu da shan ruwa, muna yi muku fatan alheri da fatan an sha ruwa cikin ƙoshin lahiya. Wannan wata da muke ciki mai albarka na Ramadan, watan azumi, wato muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana ibadunmu da ayyukanmu, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malumanmu da dukkanin ‘yan uwa musulmi. Wanda ba su da lahiya Allah ba su lahiya, masu lahiya Allah ƙara musu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ji kansu, ya musu rahama, ya gafarta musu. Mu da muke raye Allah mana cika da imani, ya mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya biya mana buƙatocin mu duniya da lahira. A ‘yan uwa, za mu ci gaba a cikin darasinmu kamar yadda muka yi bayani, wato darasi na huɗu a wannan lokaci. Shi ne yake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma bayan haka, mun ji kaɗan daga cikin tattaunawa tsakanin Malam Ismaila da ɗalibansa, kuma wato ɗiyansa, wanda ɗiyansa ne kuma ɗalibansa ne. Ga wanda suka bibiyi farkon darasinmu sun ji yadda labarin wato ya kaya. Wato malam yana karantar da ɗalibai abin da ya shahi tarihin sahabbai. Daga cikin ɗaliban akwai yara guda biyu wanda ɗiyansa ne, ɗiya biyu kuma wanda suke ɗiyan makwabtansa kawai da muka ji. Wanda muka ce Ahmad da Fatima su ne ɗiyan malamin, Abdullahi da Abdurrahman ɗiyan makwabtansa, wanda kuma wato ‘yan uwan juna ne, abokan juna ne, kuma tsarakin juna ne. To shine yake cewa wato mun ji kaɗan daga cikin tattaunawa tsakanin Malam Ismaila wato da ɗalibansa kuma ɗiyansa. Sannan mun ji bayani akan rayuwar magabata. Yanzu kuma za mu ji abin da zai biyo baya game da ƙarshen tattaunawar su. Wato za mu ji me ke biyo baya a ƙarshen tattaunawar malam da ɗaliban nasu kenan. Kawai da muka ji a darasi na farko da na biyu har zuwa na uku, muna dai akan duka bayani na farko kenan. To yanzu za mu ji me zai biyo baya akan wato ƙarshen tattaunawar su tsakanin malami da ɗalibansa kenan. Sai ce bayan ɗaliban Malam Ismaila wato sun ji wannan labari game da rayuwar sahabbai, kasancewar su masu yawan ibada da kuma jin tsoron Allah. Daga nan sai Ahmad, wanda shine ɗan malankin, wato Ahmad wato sai ya ce muna fatan mu kasance kamar su wajen tsoron Allah da kuma yawan ibada. Sai suka ce amin, wato sauran ɗaliban da suke a nan wannan wurin. Wato mala ya karanto musu a bayani na farko cewa sahabbai mutane ne masu yawan ibada, masu jin tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah, suna wato bin addini sau da ƙafa, suna yin wato biyayya ga Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sun yi gwagwarmaya domin yaɗa addinin Allah. To da suka ji irin tarihi a taƙaice ga abin da aka sanar da su game da sahabbai, sai suka yi kwaɗayi cewa lalle su ma suna fatan su kamanta irin wato ƙoƙari na sahabbai, su zama masu kyautata ibada, masu kiyaye dokokin Allah, masu jin tsoron Allah, masu kuma wato ƙoƙari domin yaɗa addinin Allah. To nan take shi Ahmad, ɗaya daga cikin ɗalibai kuma ɗan Malam Ismail kin, sai ya ce wato suna fatan su ma Allah sa su zamo irin sahabbai, wato su kamanta wani kwatankwacin abin da suke aikatawa a ɓangaren ibada da kiyaye dokokin Allah, su zama masu ƙoƙarin koyi da su kenan. To ci gaba da labarin, sai su sauran ɗalibai wato wanda suke tare sai suka yi fata na alheri cewa amin, muna roƙo Allah ya karɓa mana. To bayan wannan malam ya ce musu, albishirinku, ku sani kowane zamani yana da mazajensa, kuma ku yi ƙoƙarin koyi da su ta hanyar karatun tarihinsu, kuma ku wato ku so su, ku ƙaunace su, domin duk wanda yake son Allah, yake son manzonsa, yake son sahabbai, yake son dukkan magabata na ƙwarai na gari, Allah zai tada shi tare da su, domin mutum yana tashi tare da wanda yake so a ranar alkiyama. Wato wannan wata matashiya ce dangance da abin da shi mala ya sanar da yara cewa lalle ku yi ƙoƙarin kamanta koyi da sahabbai da koyi da annabi da kamanta abin da suka wato karantar da shi. Ku zama masu ƙoƙarin bibiyar menene annabi ya karantar, menene sahabban annabi suka wato karantar.
Suka yaɗa ma duniya domin ku yi aiki da wannan. Sai yake cewa ku to albishirinku ya ku ɗalibai, ina yi muku albishir da wannan. Wato ya ce ku kasance, wato ku sani kowane zamani yana da mazajensa. A da an yi wa'ancan mazaje wanda suka tashi masu zarumta, masu ƙoƙari domin yaɗa addinin Allah. To zamanin su ya riga ya wuce, yanzu sai dai ka karanci tarihin su domin ka kamanta irin abin da suka aiwatar. To da haka kowane zamani da mazajensa, kuma ku yi ƙoƙari ku zamo mazajen wannan zamanin muna. Ku zama masu ƙoƙari domin yaɗa addinin Allah, ku zama masu gwagwarmaya, masu wato neman ilimi, masu aiki da ilimi, masu ba da dukkanin gudunmuwar da suke da ita akan yaɗa addini. To sai ku zama mazajen zamanin da kuke rayuwa a cikin shi, domin su wa'ancan da suka rayu a wancan zamani sun yi ƙoƙari sun ba da gudunmuwar da suke da ita a wancan zamanin nasu. Allah ya karɓa musu kuma ya yarda da su, ya gafarta musu, ya yi musu albishir da aljanna. To ku da kuke a wannan zamani naku, sai ku iya ƙoƙarin abin da za ku iya gwargwadon ikon ku, abin da Allah ba ku dama sai ku aiwatar. Shi yasa ya ce to ku yi ƙoƙari wato ku zamo kamar su, ku kamanta abin da suka aikata, domin kowane zamani da mazajensa, kuma ku zamo zamanin wato mazajen zamanin ku kenan ta ɓangaren karatun tarihin su da ƙoƙarin aiwatar da abin da suka aiwatar. Sai ya ce ku kasance masu ƙoƙarin wato karatun a mun yi ƙasa ga labarin. Yau sai yake cewa kowane zamani yana da nasa mazaje, kuma ku yi ƙoƙarin zama wato mazajen wannan zamanin, kuma ku yi ƙoƙarin koyi da su ta hanyar karatun tarihinsu, kuma ku so su, ku ƙaunace su. Sai yake cewa domin duk wanda yake son wato duk wanda yake son Allah, yake son manzannin Allah, kuma yake son sahabbai, yake son dukkan wani wato magabaci na ƙwarai, yake son musulunci, yake son musulmi, da duk wani mutum mai imani kake jin shi kana son shi a rayuwarka domin Allah, to lalle za a tada ka tare da wa'annan mutane da ka so domin Allah a ranar alkiyama. Wato almar'u ma'a man ahabba, ranar alkiyama za a tada mutum tare da wanda yake so. Idan ka so annabi da sahabban shi, ka so magabata na ƙwarai, to za a tada ka tare da su a ranar alkiyama. Idan kuma ka so wasu can daban ka kaunace su, to za a tada ka dai tare da wanda kake so. To shi yasa ya kwadaitar da su da wannan akan su zan masu ƙoƙarin neman ilimi, masu ƙoƙarin kamanta abin da sahabbai suka aiwatar, su zan suna karatun tarihin su, suna ƙoƙarin koyi da su kenan. To wannan shine abin da zaka iya yi kai ma ka zan zarumi, ka zamo wato gwarzo a zamanin ka ta hanyar neman ilimi da aiki da shi da yaɗa addini kenan. Ka so dukkanin masu imani, masu tsoron Allah, ka so musulunci da musulmi. To sai ya ce musu wannan shine albishirkin da yake yi musu akan su yi ƙoƙari su yi koyi da sahabbai, su karanci tarihin su, su iya abin da za su iya domin wato ƙaddamar da abin da suke da shi na gudunmawa domin ciyar da addini gaba. To sai yake cewa a ranar alkiyama ko za a tada duka wanda yake son Allah da manzonsa, yake son sahabban annabi, yake son magabata na ƙwarai, wanda yake son musulunci da musulmi, za a tada shi wato a cikin wa'annan mutane da yake so yake ƙauna domin Allah. To wannan ita ce soyayya ta domin Allah kenan, ka so abu domin Allah, dan kawai yana son Allah kuma ya bi Allah, ya kiyaye dokokin Allah. Haka idan zaka ƙi abu, ka ƙi shi domin Allah, dan wannan abu ya kauce ma hanyar Allah, bai bi Allah ba, bai bi manzannin Allah ba kenan. To haka zaka so abu domin Allah kuma ka ƙi shi domin Allah kenan. To wannan zaka tashi cikin bayu na ƙwarai, wato cikin mutanen Allah a ranar alkiyama. To shine bayanin da Malam yake sanar da wa'annan ɗalibai nasa. Sai yake cewa domin mutum yana tashi ne tare da wanda yake so ranar alkiyama. Wato kawai yadda muka ji a wani hadisi annabi yana bayani cewa almar'u ma'a man ahabba, za a tada mutum tare da wanda yake so a ranar alkiyama. To sai ba su wannan labari a matsayin albishir ta hanyar su yi ƙoƙarin karatu da aiki da shi da kuma iya ƙoƙarin yaɗa addini da gwalgwadon ikon da suke da shi. Wato ka ba da gudunmawa bakin gwalgwadon abin da kake da iko a kai domin ciyar da addinin ka gaba, domin kawo ma musulunci da musulmi ci gaba a rayuwa. To wacce wanda duk ya so wa'annan mutane za a tada su da wa'annan mutane a ranar alkiyama, wato kasancewar ya so su domin Allah.